Bara gurbin yarda, babi na 22. Bismillahirrahmanirrahim. Ina tunanin ina suka je, ko dai fita suka yi gaba ɗaya. Na kusa minti 10 a haka ina saƙe-saƙe. Tuna satar fita ne na fito gashi har an fara kiran sallar isha'i ya sa na koma gida, inda na yanke ko gobe ne sai na sake dawowa. Gwaggo sai da ta ɗan yi min faɗan daɗewar da na yi inda na mata ƙaryar audugar ne ban samu ba, sai da na fita daga unguwar gaba ɗaya na samu. A ranar ko kaɗan ban rintsa ba, tunanin Kulsum kawai na rinƙa yi. Addu'a nake yi a raina akan Allah ya sa unguwa suka tafi ba wai tafiya suka yi ko garin suka bari ba. Washegari sam ban samu fita ba, don ban san ƙaryar da zan yi wa Gwaggo na fita ba. Sai da na samu kwana 2 ranar na ci sa'a ta aike ni da kanta akan na yo mata cefane. Jiki na rawa na shirya don ko abinci ba na iya ci. So kawai nake na ga Kulsum na tabbatar da lafiyarta. Na san ta ƙara girma ta canza daga yacce na san ta, don ko rufe ido na zan iya zana ta. Ko ɗauko tunaninta na yi haka zan rinƙa ganin fuskarta a idona. A lokacin da mahaifiyar Khalid ta ɗaga ta ta saka ta a kafaɗa, unguwar su Sharif ɗin na ƙara nufa. Sai in na dawo zan tsaya na yi wa Gwaggo cefanen. A lokacin ƙarfe 5 na yamma, yau ɗin ma sanye nake da liƙaf, don ba na son Sharif ko Khalid su taɓa ganina. Ko da na isa unguwar sai da gabana ya yanke ya faɗi, don gidan dai a kulle yake. Anya su Khalid ba tashi suka yi suka bar unguwar ba? Hankali a tashe na isa gidan da ke jikin gidan su Khalid ɗin. Na shige don na san idan tashi suka yi daga gidan dole za su sani. Da sallama na shiga gidan inda na ga wasu 'yan mata biyu ne a zaune a kan tabarma. Tashin hankalin da nake ciki bai sa na ma lura da mai suke yi ba. Cikin rawar murya na fara magana ina, don Allah tambaya nake. To Allah ya sa mun sani. Ɗayar ta ce suka zubo min ido gaba ɗaya suna kallo na. Tun shekaran jiya ina ta zuwa gidan nan na jikin gidan nan a kulle nake ganin gidan. Shi ne na ce bari na shigo na yi tambaya na ji ko sun yi tafiya ne. Kallon da na ga suna yi min ya sa na ji hankalina ya ƙara tashi. Don har cire liƙaf ɗin fuskata na yi don na san idan da liƙaf ɗin ba lalle ma su saurare ni ba. Ɗayar da ita ce babba ce ta fara magana tana, wai gidan su Nanna kike magana? A wannan gidan da na ga an canza ƙofar gidan su Khalid. Ayya ai matar gidan Allah ya yi mata rasuwa Nanna. Gobara suka yi yanzu ba kowa a gidan. Wata wajen 5 kenan ma ina ga. Kamar ta zabga min guduma haka na ji ban san yacce aka yi na isa gabansa ba. Jikina idan ban da rawa babu abin da yake. Dukkansu suka yi gobarar har da Kulsum? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina Kulsum take? Har da ita aka yi gobarar? Kamar zan zare haka nake ji. Duk maganar da nake a cikin fitar hayyaci nake. Kallon juna suka hau yi da suka ga yacce nake zuba salati ina har da Kulsum aka yi gobarar. Wai baiwar Allah ƙalau kike kuwa? Wace ce kuma Kulsum? Nanna dai mahaifiyar Khalid Allah ya yi mata rasuwa. Dan da ita da 'yar da ta ɗauko a gidan marayu ne kawai gobarar ta rutsa da su da rana. Wani irin ihu na saka inda suka miƙe da sauri suna tambaya ta lafiya. Salati kawai nake ina shi kenan na rasa Kulsum. Ce man suke ni 'yar uwar su Khalid ce ba ni da labari ne sai yanzu na yi haƙuri. Fitowa kawai ne daga gidan na rinƙa rusa kuka. Haka na zauna a ƙofar gidan su Khalid ina jin dama mafarki nake yi, ba da gaske na rasa Kulsum ba. Kullum cikin zuciyata take, ina ma gidan marayun na kai ta ban kawo ta wajen Sharif ba. Ina ma na zo na karɓe ta na kai wa Gwaggo ita. Ganin mutane sun fara tsayawa suna tambaya ta lafiya. Har wasu na ƙila yanzu nake da labarin abin da ya samu su Khalid ɗin ya sa na miƙe na baro unguwar. Zuciyata a nauyaye. Na yi matuƙar nadamar kawo Kulsum wajen Sharif. Da na sani barin ta ne a wajena. Yanzu duk wahalar da na sha a cikin Kulsum har zuwa haihuwarta ashe tafiya za ta yi ta bar ni. Ban san ya aka yi ma na ƙarasa gidan Gwaggon ba, don na ma manta da aiken da ta yi min. Yadda ta ga na dawo gidan a hargitse ya sa hankalinta bala'in tashi. Ta rinƙa tambaya ta mai ya same ni. Zuciyata kawai na riƙe ina salati, don ban san mai zan ce wa Gwaggo ba. A taƙaice Gwaggo har addu'a ta hau yi min tana tunanin wai ko gamo na yi, don na ƙi magana sam. Har na gama yi wa Gwaggo kwanakin da Abba ya ɗiba min ban dawo daidai ba. In dai zan zama ni kaɗai haka zan ta share hawaye. Fuskar Kulsum na manne a kaina idan kuwa na rufe idona haka zan ta mafarki da ita. Ko da na koma gida ita ma Ummi gajiya ta yi da tambaya ta mai yake damuna. Ta kawo ido ta zuba min. A haka har muka koma makaranta. Gaba ɗaya ba na jin daɗin rayuwata. A haka na ci gaba da karatu ina jin wani kaɗaici a zuciyata.
Wasa-wasa na gama secondary school, inda kamar jira ake na gama samari suka yo kaina ca. Ba wanda nake kulawa kamar ni kaɗai ce budurwa a gidanmu. Ko aikowa aka yi ana sallama da ni sai gabana ya faɗi. Abba da kansa ya kira ni ya ce ya ba ni izini na duba a cikin waɗanda suke zuwa sallama da ni, na tsayar da guda ɗaya. Ai ba zama zan yi masa a gida ba. Fatansa ya ga na samu wani mijin na yi aure, da zai samu ma da ya haɗa ni da Munawwara da aka kawo kuɗinta. Duk da Abba ne ya min izinin tsoron kula samarin nake yi. Idan za a kwana ana aikowa ba na fita. A haka muka shiga watan azumin Ramadan, tun ana ƙirga 1 ga wata har sai da aka fara ƙirga kwanakin da suka rage, aka fara shirye-shiryen sallah. Kamar yacce Abba ya saba duk sallah kala uku yake mana, Ummi kuma tana ƙara mana da kala biyu. Ummi babba kuwa ba zan iya ƙirga kala nawa take yi wa su Anty Sabarina ba, don har a ƙare sallah suna saka sabon kaya, amma wannan karon na ga ta yi bala'in sanyi, ni har tausayi take ba ni. Ko ɗokin auren Anty Munawwarar ban ga tana yi ba. Anty Sabarina kuwa ba ma ta nan, don sai tafi sati kafin ta dawo gidan. Ina mamakin yadda Abba ba ya yi mata magana. Ana gobe sallah muka yi ƙunshi da kitso duka gidan, aka ɗan yi soye-soyen da aka saba. Ba abin da nake bala'in so da sallah sama da zuwa sallar Idi. Idan na ga mun jeru ɗin nan kowacce cikin sabon kaya an nufi masallaci, sai na ji wani sanyi na ratsa min zuciya. Duka muke tafiya sallar Idi, har da su Ummi da Ummi Babba. Wannan karon Ummi Babba ba ta je ba, iya su Anty Munawwara ne suka yi gaba, inda mu kuma da Ummi muka rinƙa bin su a baya, don masallaci ɗaya muke zuwa gaba ɗayanmu. Shadda ce duk a jikinmu iri ɗaya ya sha aiki har ƙasa, sai farin hijabi mai adon baƙin les da muka saka. Babban masallacin da ke bakin titi muka nufa don har daga wani garuruwan zuwa ake. A ƙaton harabar masallacin muka shimfiɗa sallayarmu, can waje kuma da cikin masallacin maza ne. Ga manyan motoci daga waje ba ma hanyar wucewa. Ni dai ina matuƙar son ranar sallah a rayuwata. A cikin sahu muka idar da sallar Idi, muka yi addu'o'inmu. 'Yan mata kuwa sai zuba hotuna suke har da ma manya. Ummi kuwa miƙewa ta yi ta ce mu naɗe sallaya mu tafi gida kamar yadda wasu suka fara ficewa a gaba Ummi ta sa mu. Inda muka ja muka tsaya saboda turereniyar da ake yi wajen fita, da ƙyar muka samu muka fita mu ma. Ganin mazan ma ba wai gama ficewa suka yi ba ya sa muka tsaya don su ragu sosai mu kuma sai mu wuce. Kalle-kalle kawai nake ina ganin iyayen da suka zo da yara ƙanana da suka sha ado sosai kayan kanti bare matan. Wata yarinya da na ga an sa wa fararen kaya an raba mata gashinta gida biyu, ta yi bala'in kyau, ta ɗauke min hankali sosai, don tuni Kulsum ta faɗo min a rai. Na ji idona ya cicciko da hawaye, don da Kulsum na raye da ƙila za ta yi yarinyar. Wani ne ya riƙe ta ya ba ni baya, ya jingina da wani mota da alama wani yake jira su tafi. Na shagala da kallon yarinyar ban ma san Ummi na min magana mu tafi ba, sai da Sultana ta taɓa ni na dawo hankalina. Su Sultana ne a gabana sai ni da nake bin su a baya, Ummi kuma na daga gefena. Sai da muka wuce motar na ɗan juyo don na ƙara kallon yarinyar. Idona ya faɗa a kan Sharif. Bakinsa washe yana yi wa yarinyar wasa, shi ma sanye yake da farar shadda. Ji nai na kasa ci gaba da tafiya na tsaya cak ina kallon Sharif da yarinyar. Khalid ne ya iso inda suke tsaye shi ma sanye da farar shadda. Ya miƙa hannu don ya karɓi yarinyar da ke hannun Sharif. Khalid har faɗa yake da Nanna a kan Ajibat, don da ƙyar take yadda ya ɗauke ta, ba kuma iya ita kaɗai ba har da mahaifinsa, da shi ma Ajibat ɗin ta shiga zuciyarsa, ba kuma iya su kaɗai ke son Ajibat ba, duk wanda zai shigo gidan sai ya ji kamar ya tafi da ita. Maƙota ma da suka san da zamanta da Nanna ta ce musu karɓo ta ta yi a gidan marayu, su ma haka suke aikowa a kan a ɗauke ta. Allah ya zuba mata farin jini ga kyau da take da shi kamar 'ya'yan Turawa. Yakan zauna ya yi ta mamakin yacce aka yi mahaifiyar Ajibat ta zo ta yar da ita. Kamar yadda Nanna kan ce idan har ba sato ta aka yi aka zo aka sa musu ita a mota ba, da ƙyar idan mahaifiyarta za ta iya zuwa ta yar da ita. Har addu'a Nanna ke yi a kan Allah ya sa kar a taɓa zuwa a nemi Ajibat ɗin, don ji take yi tamkar ita ta tsugunna ta haife ta.
Duk wani kayan wasan yara da zai gani sai ya siyo ya kawo mata, duk da wani kayan sai in ta girma sosai za ta iya amfani da shi. Duk abin nan Sharif bai taɓa ganinta ba, don har lokacin a tsorace yake, ya dage a kan tarko aka ɗana musu, Har lokacin zuga shi yake a kan ya ɗauke ta ya je ya kai ta gidan marayu, tunda ba zai iya yar da ita ba. Ajibat na da wata 6 ranar ya zo inda ya fita da ita don Nanna ta shiga wanka. Da wahau ya karɓi yarinyar daga hannunsa yana ba dai ita ce wacce aka ajiye musu a mota ba? Khalid kuwa ya ja tsaki yana ita ce wacce ya ce su yar da ita su gudu ba? Sharif kallon yarinyar kawai yake yana santin kyan da take da shi, da tsayin gashinta. Cewa yake da dukkan alamu mahaifiyar Ajibat ɗin nan kyakkyawa ce. Ya ƙara da Allah ya sa idan ya tashi aure ya haifi yarinya kyakkyawa kamar ta. A nan suka hau hirar duk yacce aka yi sato ta aka yi aka zo aka sa musu a motarsu, da asirin waɗanda suka sato tan ya kusan tonuwa. Nan suka rinƙa hira Sharif ya ƙanƙame ta ya ƙi bari Khalid ya karɓe ta, don sosai ya ji Ajibat ɗin ta shiga zuciyarsa. A ranar har wajen mahaifiyarsa ya kai Ajibat da ya ba ta labarin yacce aka sa musu jaririyar a motarsu. Ita kaɗai ce ta san cewar Nanna ba karɓo Ajibat ta yi a gidan marayu ba, tsintar ta suka yi a mota. A ranar mahaifiyar Sharif da ake kira da Hajiya Azizo da ƙyar ta ba da Ajibat ɗin don har cewa Sharif ta rinƙa yi da ya sani shi ya ɗauke ta ya kawo mata ita. Daga ranar Ajibat ta zama mai gida biyu, don Sharif ba ya iya kwana biyu bai ganta ko ya zo ya ɗauke ta ya kai wa Hajiya Azizo ba, da ita ma take zuba wa Ajibat gata ba. Ga girma da masifar wayo da take da shi. Ba mai ganin ta bai yi tunanin ta fi shekara 1 ba, don 'yar lukuta ce sosai. Ajibat na da wata 9 daren wani Lahadi wajen ƙarfe 1 na dare, Nanna da Ajibat na kwance a ɗakinta suna barci. Mahaifin Khalid na ɗakinsa shi ma yana barci. Zafin da ya rinƙa ratsa Nanna da tarin da ta kaure da shi ya sa ta buɗe idonta, inda ta ga saman kwanon ke ci da wuta, har ya kama labulen da ke jikin ƙofa. Ajibat da ke kwance a gefenta ta rarumo cikin ihun salati ta rinƙa waige-waige, tana duba ta hanyar da za ta fice don labulayen ɗakin ma sun kama da wuta, sam ba ta san mai ya haddasa musu gobara ba. Ihun Khalid da mahaifinsa ta rinƙa jiyowa daga falo, don ɗakunansu duk a cikin falo yake. A na farkon Khalid yake, sai ɗakinta a tsakiya, na mahaifinsa kuma a ƙarshe. Sunanta kawai suke kira suna neman ta yacce za su shigo ɗakin daga maganar da suke ta gane daga kicin ɗin gobarar ta tashi, ya kuma kama ko'ina na gidan. Sunanta kawai suke kira suna neman hanyar da za su shigo ɗakin. Rungume Ajibat kawai ta yi a ƙirjinta tana neman hanyar da za ta fitar da ita, don ta san tasu ta zo ƙarshe. Da ƙyar su iya fita daga cikin gobarar nan da ke cin gidan. Tana iya jin hayaniyar mutane daga waje suna ta ƙoƙarin kawo musu agaji. Muryar Khalid kawai take ji yana ƙwalla mata kira da Ajibat. Ganin silin ɗin ya fara faɗowa ya sa ta jawo ƙaton bargon da ke kan gadonta, ta nannaɗe Ajibat a ciki. Ta ƙara yaye zanin gadon ta ƙara nannaɗe bargon. Kuka kawai Ajibat ke yi, inda Nanna ta rinƙa hawaye tana salati. Sam ba ta kanta take yi ba, yacce za ta tseratar da Ajibat kawai take tunani. Kuka kawai take tana ganin mutuwa ƙiri-ƙiri. Dan daga maganar da ta ji a waje mahaifin su Khalid ya some. Iya muryar Khalid kawai take iya ji da mutane daga waje. Da alama hanyar da za a shigo ɗakin a cece ta ake nema. Nan da dukkan alamu ko'ina na gidan ya kama da wuta. Zafin wutar da ɗakin da ke ci ya sa ta zubewa a ƙasa ta ƙara ƙanƙame Ajibat da ta cusa a ƙaton bargon. Addu'a kawai take. A daidai lokacin da ta ga wasu biyu sun shigo ɗakin.
Numfashinta ɗaukewa kawai yake ƙoƙarin yi. Ta miƙa musu bargon tana ku fitar min da yarinyar nan don Allah ku cece ta. Ɗayan ya yi saurin karɓar bargon yana ihu su fita, saboda yacce silin ɗin ke ta faɗo musu har ya faɗo a kan Nanna. Khalid tuni shi ma ya some. Da ƙyar suka samu suka fito da Nanna da ta ƙoƙƙone. Ajibat kuwa duk da bargon ya kama ba abin da ya same ta. Waɗanda suka yi kasadar shiga ɗakin ma sai da suka ɗan ƙoƙƙone. A haka aka garzaya da su asibiti gaba ɗaya, don mahaifin Khalid ma ya ƙone a garin son ya shiga ɗakin da Nanna take. Khalid shi ma ya ƙone ba sosai ba. Ajibat ce kawai ba abin da ya same ta. Da Hajiya Azizo ta karɓe ta ta rinƙa kukan tausayin su Khalid. Don Sharif shi ma har da sumansa da ya ga yacce gidan su Khalid ɗin ke ci da wuta. Ba wanda ya taɓa kawowa za a iya fito da mai rai a cikin gidan. 'Yan anguwa duk sun girgiza da abin da ya samu 'yan gidan su Khalid ɗin. Emergency aka yi da su gaba ɗaya, inda aka hau ba su taimakon gaggawa. Don mahaifin Sharif da Hajiya Azizo ne suka tsaya a kansu. Don silar abotar Sharif da Khalid ya sa su ma suke mutunci kamar 'yan uwa. Khalid da bai wani ƙone ba sosai ya fara farfaɗowa, inda ya rinƙa kuka yana a kai shi ya ga iyayensa.
Don ya riga da ya ga Ajibat a hannun Sharif da shike zaune da shi a ɗakin da aka kwantar da shi. Kuka sosai Khalid ya ci ya gode wa Allah da ya ga yacce Nanna ta ƙone, ba kuma ta farfaɗo ba. Har gwara mahaifinsa ya farfaɗo shi ma. Duk da jikin da yake ji haka ya zauna da Nanna yana zuba addu'a akan Allah ya ba ta lafiya, ya sa ta farfaɗo. A ranar da suka cika sati ɗaya a asibitin, a ranar Nanna ta farfaɗo, inda ya riƙe hannunta da bai sha naɗin bandeji ba da ƙarfi yana kallon Nanna da ta ƙura masa ido tana kallonsa. Sannu kawai yake jera mata inda ta hau wurga ido. Ko ba ta yi magana ba ya san Ajibat take nema da ido. Fita ya da sauri ya karɓo Ajibat daga hannun Sharif da ke zaune a waje. Yana kuwa shigo da ita Nanna ta ɗan saki murmushi kaɗan inda shi ma ya hau murmushin. Hawaye na zubo masa. Da ga ta nan Nanna ba abin da ya same ta. Ya ɗan kara Ajibat a jikinta ya ƙara ɗauke ta ya riƙe ta yana mata sannu. Kallon su biyun kawai take ba tare da ta yi magana ba. Sai da ta ɗauki tsawon lokaci yana ta yi mata sannu kafin ya ji ta kira sunansa da Khalid. Matsawa ya ƙara yi jikinta sosai ya amsa yana jin dama ya iya dawo da ƙunar jikinsa. Allah ya yi muku albarka Khalid. Ina ma nasiha da ka ji tsoron Allah a duk inda kake. Ka riƙe ibada, kar ka sake ka taɓa cutar da wani. Da ka cuci wani gwara a cuce ka. Khalid, ga Ajibat nan ka riƙe ta da amana. Idan har Allah ya ara maka tsawon rai ka ga girmanta, ina so ka aure ta. Ban san dalilin da ya sa Allah ya haɗa mu da ita ba, amma ina ji a jikina ita ɗin alheri ce a gare ka. Ban ce ka jira kar ka yi aure ba, ko da ka yi auren, idan ta girma ka aure ta ka riƙe ta da amana, kar ka bari a cutar min da ita. Nanna, wai me yasa kike min wannan maganar Nanna? Ko zan aure ta ai ke za ki aura min ita Nanna, ni ki daina min magana kamar tafiya za ki yi ki bar ni. Kin san ba ni da kowa Nanna, ni kaɗai kika haifa. Da ki tafi ki bar ni wallahi gwara ni na tafi Nanna. Murmushi Nanna ce ba tare da ta ce komai ba ta ci gaba da kallon Khalid da ke share hawaye kamar mace. Ajibat kuwa kalle-kallenta kawai take tana tsotsar hannunta. A ranar
Ina manyan mata, manyan matan da suka san kansu, mata masu daraja, mata masu buƙatar gyara da kulawa da kansu. Sunana Hajiya Mira, mai kayan mata kuma likitar mata. Ina amarya, ina uwar gida, ina kuma 'yan mata, kai har ma da bazawara. Ina macen da take buƙatar gyara da ingantattun magunguna. Muna da ingantaccen maganin sanyi wanda yake fitar da farin ruwa, warin gaba, ƙaiƙayin gaba, ƙurajen gaba, rashin ni'ima ko kuma rashin sha'awa, ko kuma mace ta dinga jin iska na fita daga gabanta. Wannan duka alamu ne na sanyi. Sannan muna da ingantaccen magani na gyaran breast. Domin akwai matan da suke fama da matsalar lalacewar breast. Wata macen da zarar ta yi haihuwa ɗaya sai ka ga gaba ɗaya breast ɗinta ya lalace. To ko da kin yi haihuwa 10 ne, muna da ingantaccen maganin gyaran nono da zai dawo miki da martabar nononki ya tsaya ƙyam kamar na budurwa. Ina kuma wanda suke buƙatar ƙarin hips. Ina siraran matan da ba su da hips, muna da ingantaccen maganin gyaran hips. Ina kuma matan da suke buƙatar ƙara ƙiba, wato wanda rama ta yi musu yawa suke buƙatar su cicciko su yi ɓulɓul. Ba kuma ƙiba ta marar misali ba, a'a ƙiba ta daidai misali wanda ko'ina a jikinki zai yi kyau. Ina kuma matan da suke buƙatar maganin stretch marks, wato nankarwa. Akwai matan da idan suka samu ciki, suka haihu, suka yi amfani da ruwan zafi suke samun nankarwa. Akwai kuma wanda halittarsu ce suke da nankarwa. Ko ma wace irin nankarwa ce da ke, muna da ingantaccen maganin nankarwa. Sannan ina matan da suke buƙatar su zazzage tumbi. Ina matan da tumbi yake ɓoye musu shape ɗinsu, yake hana su kwalliya. Kun san fa tumbi yana ɓoye shape ɗin mace. To muna da ingantaccen maganin da yake zazzage tumbi cikin sati 2. Akwai wanda tiyata aka musu suka samu tumbi, wasu kuma halittarsu ce haka suna da tumbi, wasu kuma idan ƙiba ne ya musu yawa suke samun tumbi. Sannan muna da ingantaccen magani na rage ƙibar ma. Akwai kuma na rage ƙiba da tumbi. Gaba ɗayan magungunanmu na gargajiya ne ba na bature ba, kuma ingantattu ne wanda suka sami yarjewa daga likitoci. Sannan muna iya aika magungunanmu Ko'ina a faɗin duniya, kama daga Saudiyya, Amerika, Nijar, Kamaru, Chadi, har ma da nan gida Najeriya. Duk inda kike a faɗin duniya, maganinmu zai zo ya same ki. Ga masu buƙatar waɗannan ingantattun magunguna, za su iya tuntuɓar mu ta nambar waya kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96, ko kuma 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.